Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam ya ibada.
Alhamdulillah.
Ya ce malam ƙarin bayani akan du'a matsala da kuma du'a ibada. Ya ce shin idan mutum ya shagala da du'a ibada sai ya yi du'a matsala?
Dukkanin su wannan ɗan adam yana buƙatar su. Yanzu mu ɗauko misali, bari ba ku misali wasu hadisi akan da istighfari da muke ta bayani a kansa. Akwai hadisi na Abubakar na Siddiq, manzala sama ya koya masa wani addu'a da zai rinka yi a cikin sallah. To kuma sai ya faɗa masa iya tsarin ta, ɗan adam bai isa ya canza ta ba. Ya ce Allahumma zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan wata addu'a ce ka rinka yi a cikin sallah. Sai malamai suka ce za ka rinka yin ta ne wato bayan ka idar da sallah kafin ka yi sallama, kenan bayan tahiya kenan kafin sallama sai ka yi. To wannan addu'a ce wanda baka isa ka canza ta ba, ba ka iya canza komai. To kan nan kuma akwai addu'o'i da matsala wanda shi kuma Allah ya maka iyaka a cikin su ma. An gane me nake? Wannan addu'ar dole ne. Misali subuhun quddus rabbul mala'ikatu ruh addu'a ce ita kanta, amma manzon Allah ne ya ce ga yanda zaka yi ta. Ina fata an fahimta. Idan ka dago daga sujjada zaka ce Allahumma ghafirli warhamni wa afini wa afu'anni warzuqni wajburni. Wannan addu'a ce ta me? Ta ibada. Amma ita ma kuma akwai matsala a ciki, ai roƙo kake yi, kuma ka halatto da zuciyarka cewa roƙon Allah kake yi. To amma su wayannan addu'o'i na ibada ba a canza lafazinsu. To kuma a zo mana cikin hadisi ingantacce na ganin Abdullahi bin Mas'udin ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta magana akan duk mutumin da zai zo ya zo ya ce da kai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai. Idan dai har kai wannan addu'ar, hadisin Abu Dawud ne, ina fa na kuma Albani ya inganta hadisin. In ka faɗi haka ya ce za a gafarta ma zanubinka ko da ka gudu daga filin yaƙi. Guduwa daga filin yaƙi shi kuma menene shi? Alfirari min zahab kabira ce babba. Yace in an ka faɗi wannan za a gafarta maka ita. To kaga shi ma sai mu ce da kai addu'a ce ta matsala a gaya maka, amma an baka kaifiya, baka yi sa ƙara baka yi saka me ka rage ba. Da Aisha radiyallahu anha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai to wai ita in ta gane da zarar lailatul qadar ne me za ta yi? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Iyanan in ka ƙara an samu matsala. In ka ce Allahumma innaka afuwun karimun mujibun, ka rusa ta, ba ita kake yi ba. Domin shi wata addu'a ce da manzon Allah ya maka me iyaka. To amma ita a rayuwa Allah tabaraka wa ta'ala kaza ya qala rabbukum du'uni astajib lakum. Kana fuskantar rayuwa iri iri, to kuma ubangijin ka ce ka roƙe ni, ka kira ni, ni kuma zan ansa maka. Sai kuma aka faɗa maka laifin wanda ba sa kira, aka ce innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna min jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai ba su so su bauta min, kenan roƙon Allah ma bauta ne. Idan ba kai ba za ka shiga cikin wutar jahannama kana kaskantacce, in ji Allah. To kenan ita addu'a kullum kana buƙatar ta. In za ka tashi kai addu'a, in za ka zauna kai addu'a, in kana tafiya kai addu'a. Kan nan duk inda kuma akwai addu'a wadda manzon Allah ya bayar, ita za ka yi, ba za ka kawo naka ba. Inda kuma ba a kawo ba, to kuma sai kai naka, ko kuma inda ilimin ka ya tsaya. Domin duk yadda kake da ilimi akwai kuma inda ilimin ka ya tsaya. Inda ilimin ka ya tsaya sai kai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka na addu'o'i. Allah ya sa mu gani.
Alhamdulillah. Wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Ya ce malam menene sunan sayyidina Abubakar As-Siddiq sahabin manzon Allah?
Sunansa Abubakar Siddiq, Abubakar ibn Abi Quhafa. Wannan shine ingantaccen sunansa. Duk wani bayani da ka samu akan sunansa babu wanda ya fi inganta, domin akwai ikhtilafi a kansa. Amma sunansa Abubakar ibn Abi Quhafa. Babansa shi ma musulunta daga baya da aka yi fatahu Makka, kuma aka yi hajjatul wada'i ne kai, ya zama ya musulunta, kuma yana da irin farin gemu ko ina jikinsa fari ne. Shi ma Abubakar ɗin ai ya rasu shekararsa 63 daidai a duniya, bar duniya. Da aka ya mutu daga baya babansa shi ma ya karɓi musulunci, wallahu tabaraka wa ta'ala. Amma sunansa Abubakar.
Ya ce assalamu alaikum malam. Ce malam dan Allah ina neman ƙarin bayani. Ya ce na menene hukuncin yin raka'a huɗu a sallar tarawih babu tahiya? Allah ya ƙara wa malam.
Babu laifi a raka'a huɗu ba tahiya, babu laifi a raka'a tara sai a yi tahiya a ƙarshe, babu laifi a raka'a biyu a yi tahiya a miƙe a kawo biyu a yi tahiya a miƙe a kawo biyu a yi tahiya a miƙe har a zo ta ƙarshe a kawo ƙwaya ɗaya.
Ita kuma a tahiya a sallame. Duk waɗannan sun halatta, kuma an zo akwai nassi da yake tabbatar da su gabaki ɗayansu, wannan babu laifi a ciki. Sai dai kawai abin da muke faɗa, a yi wa mutane abin da suka sani, kuma shi ya fi aula. An tambayi manzala game da sallar dare, ya ce masna masna masna. Sallar dare za ka rinka yi biyu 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 ne, a biyu a sallame, a biyu a sallame. In ka ji tsoron asuba ka wutirce da ƙwaya ɗaya, shikenan.
To alhamdulillah. To akwai wani makamantar tambayar na malam, shi wani ne ya zo sallar isha'i sai ya samu an yi da sallar isha'i ana tarawih. Da ya zo sallar tarawih the same thing, sai iske an yi raka huɗu ba tare da sallama ba. Ya ce yaya hukuncin sallar isha'i shi?
To abin da yake faruwa shine ka bi sallar isha'i raka'a huɗu ba a yi me kai dai ka san yanzu ai raka'a biyu da ya kamata ka me ka zauna, kuma sai ka ƙi zama sai ka bi shi da gangan. Ku gane, duk da idan limami yana jan ka sallah, to kuma sai liman ya raka'a biyu sai ya tashi daga raka'a biyu maimakon ya zauna a kan kuskure, manzalla ya nuna jama'a sa cewa su me su tashi. Amma wayancan ba wai kuskure suka yi ba, sun gina shi kuma da aka yi haka ai sai da ya sujira mai kabaliya saboda ya rage abu a cikin sallah. To kai kuma yanzu ka bi shi aka tashi raka'a biyu, to abin da zan baka shawara, in aka raka'a biyu sai kuma sai ka me sai ka zauna. Idan ka zauna sai ka me sai ka yi tahiya. In kai tahiya sai ka bi su, ko ka bi su ka same su fa ni'ima, in baka same su ba kuma shikenan sai ka karasa da kanka. In kai haka sallar isha'in ka tayi, in dai niyyar ka tabbatacciya ce. An gane? Amma kada ka bi shi akan ka sani. An gane me nake nufi? Ya tafi raka'a ta nawa? Ta uku, bai zauna ba kuma ka sani, kai kuma ka bi shi, wannan baya halarta.
Wani ya ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ya ce don Allah malam, mutum zai yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je ya biya bashi sannan ya sallace shi? Na gode.
Imana ha ka je ka biya bashi mana. To dama biyan bashi ba wajibi ba ne. Idan kai mafarkin manzon Allah ya ce ka je ka biya bashi, ka je ka biya mana. Ina kallon akwai wani matsala a cikin nan gurin, bai sanya ka kai me wani abu wanda yake mununa ba, ya umarce ka kai abin da in ba ka yi shi ba wuta ba aljanna ma ba za ka shiga ba. Sai ka makale, amma fa da sharadi inda gaske wanda ka gani waye manzan Allah ne, kai kuma ka sanya manzan Allah yake. Akalla ka karanta Shama'il na Imam Tirmidhi, za ka ga yadda siffofin manzan Allah suke. Wannan siffofin haka ne wanda ka gani haka yake, kuma in aka siffanta ma mutum kana iya gane shi, kai ka ma iya kwatance. Kun san yanzu babban matsalar mu na mu kwatance ma yanzu gaba ɗaya mu iya ba. Kun san da iyayenmu kawai za a zo a ba da kwatancen mutum yana da kaza da kaza, za ka ji kai ka ce kana ganin shi. Wallahi ko bayan shekara nawa ne in ka dawo sai ka ga me, saboda sun iya kwatance. Zan ba ku misali, akwai wani bawan Allah ana daura a Kano. To shi malamin da ya zo daura dan Saudiya ne, yana masa daura. Shi yake ta kallon mutumin, in yana sai da kallon sa, in yana sai da kallon sa. Ha, sai wancan mutumin sai ya ji ɗalibi ne, sai ya ji ya tsaro dan bai san laifin da ya ba. To shikenan sai bayan an gama sai zo ya samu mutum ya ce wallahi na ga kana ta kallo na duk inda kana kallo. Na ce eh ƙwarai ina kallon ka ne. Ko ce ba da ce ba komai ba komai, ni ma fa labari aka bani yawa dan bani gurin. Ya ce to ba komai ba komai. Ya ce mahaifinsa kakansa ya taɓa zuwa Kano. Kakansa shi ma fa dattijo ne wani tsohon. Ya ce kakansa a tarihi ya taɓa zuwa mai Kano kuma ya rubuta littafi. A littafin ya siffanta kamanni da Bahaushe. To shi ne in yana kallon shi sai ya ga wa'annan mai kamannin duk da babansa ya siffanta, sai ya riƙa gani gasa a jikinsa. Shi ne mutum yake faɗa ke cewa wallahi shi kuma Bahaushe ne gaba da baya bai da mis a rayuwarsa. To kaga wanda suka iya mai kwatance Laraba ne, an ma kwatance kuma kwatancin ya fito fili. Kai da aka kwatanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka gan shi za ka gane shi ne a mafarki. Da manzon ke ce duk wanda ya gani a mafarki, in dai ni ka gani a mafarki, ni din da kamanni na, yanzu kamanni aka ga kamanni na. In ka ga wani mutum dogo ƙato, ka san ba ni ba ne, ka gane ne? Ko ga wani mutum da ƙaton kai haka da abu, kai ka ce kai wannan ba malam, malam ai ka san malam Idris ai, tunda ka sani. To in ka san manzon Allah da kamanninsa kuma ka gan shi a cikin me mafarki, shi din ne, to shaɗan bai isa ya ɗauki fuskar siffar manzon Allah mafarki ba. Amma za ka yi mafarki ka ga kowa, wani aka ce da kai ka ga manzon Allah, ce wallahi shi ya ga manzon Allah a mafarki, ya ce har ma da ɗagonsa na gobara. To kaga an samu.
An gane da gidi kaga bazala da tsafin gobura. Kaga wani ya ce wallahi ya gan shi da uku ukunsa. To kaga wanda ka gani me ka dai faɗi wanda ka gani ba manzan Allah ka gani ba. To idan wanda ka gani manzan Allah ne da kamanninsa, kuma sai ya ce ka je ka biya me, je ka biya bashi. Maza maza ka je ka biya me bashi. Dan manzan Allah in ana bin mutum bashi in ya mutu baya man sallah sai in yayi tambaya cewar wane yana da kuɗin da zai biya wannan bashin, babu. To akwai wanda zai iya ɗauke masa? Babu. To ku je ku ya ɗan uwanku sallah. Baya mar. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce Allah ya saka malam da aljanna da alkhairi.
Amin.
Ya ce malam, addu'a rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ta wadatar wajen yin addu'a makomai kamar su gishiri da makamantarsu?
Eh, ta wadatar, amma ka ambaci gishirin. Wato babban abin da ke damun mu shine mu idan muna addu'a, kun san me ke damun mu a rayuwa? Muna addu'a wai sauri muke yi. Shi ne problem ɗin. Ko ya gaggawa kake, bari bari kai mai ka gaba wa kake a gaggawa? Ka zo gaban Allah kana ba ai tsayawa za ka yi kai ta yi magiya kake ai. Kana magiya ne, kana yi wa Allah addu'a kamar kana gabansa, gashi nan Allah kake kallo. Duk da baka kallon sa amma yana kallon ka. To ka riƙa baki da Allah kishirin nan dai kaga kana faɗa daddawa Allah a miya magi, kuma kai ta bayani. Baka zuwa ka bar abu a dunkule. Barin ba ku wani labari, ku yi haƙuri, labari ne fa shi ma ake bayarwa. Wai na irin masu sai da goron nan a hannu. To shine yake ta yawo da goron, ya jima talauci ya rufe shi, ya rasa yadda zai yi. Sai ta da wani malami da shi da ɗalibansa suna karatu. Sai zo samu malamin ya ce, bawan Allah, malam ya ce da Allah mun addu'a Allah ya raba ni da goron nan. Sai suka ce to shikenan, sai suka addu'a Allah ya raba shi da goro. Yana zuwa ya je zai kama ruwa ya aje goro, ya zo babu goro, an sace. To shi da sai ya dawo gurin malamin sai ya ce ka ji wani abu da ya addu'a fa goron na wallahi goron ma an sace. To wannan jikin malamin sai ya ce haba bawan Allah, ai shi ma Allah na so a mau gwari gwari. An gane? To abin da ake so mutum ya gane shi ne idan za ka yi addu'a ka yi shi tafsilan. Kada ka ji tsoro, kar ka ji ba ba lokaci kake bai kana gaban Allah ne. Kar ka rinka wai za ka dunkula komai da komai, a'a ka fito da kowane abu. In mota kake roƙa ka faɗi irin motar da kake so, ba matsalar lagireto, ba matsalar kaza, ka san ta saka a gaba, ba matsalar taya Allah, ba matsalar ina wannan abin da yake cikin tanki, fuel pump. Ka roƙi Allah, Allah ina son mota mara matsalar me fuel pump, Allah Ubangiji ya sa Allah wannan indomi din Allah kakka ban mota wanda indomi din wanda za ka yi full tank kafin ka je zuba ta ƙare. To sai ka dinga roƙa Allah, babu laifi kana faɗa ɗaya bayan ɗaya, yanzu magana kake da Allah. Allah ya sa mu gane.
Shi yake cewa assalamu alaikum malam, idan mutum ya yi hadda Alƙur'ani bayan ya kai shekarun girma, shin iyayensa za su sami hular zinari? Allah ƙara malam lafiya.
Za a samu lada mana sosai mana, za a samu lada mana. Ya aka yi ka girma? Ai suna da wanda suka taimaka maka girma ɗin da kuma ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai iyayenka sun fi wasa, ai ba abin wasa ba ne. Kuma na tabbatar sun ɗora ka kan wasu hanyoyi. Babu wani uba da zai haifa ɗansa ya ce yana so ɗansa ya lalace, babu. Sai dai ya jahilci wasu abubuwa na tarbiyyar yaro. Amma duk wani uba na so ɗansa ya zama yaron kirki. Kuma na tabbatar ba wani uba wanda bai ɗora ka akan me hanya ba, sai dai kai ka ƙibi a ce bai tsaya ba akai, amma ya ɗora ka. Da aka sai da ka girma kuma sai ka gano tarbiyyar da iyayenka suka mai suka ma, sai ka ɗora a kanta, suna da ladanka.